Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai. Ga masu son ganin shirye-shiryen mu, da zarar mun daura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi, kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin Musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba, ga ta nan akan, ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na littafin Hujjiyatu Sunna, wanda wannan shine darasi na 10 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna 14 ga watan Rajab, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 4 ga watan 1, miladiya ta 2026, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Har yanzu dai malam yana mana magana akan mahimmanci da kuma hujjar sunna, hadisai ke ne akan cewa sun isa sunna ko kuma sun isa kai hujja akan kafa hujja da su wajen gabatar da a ibada ta addini. Wanda a wancan karan mun ji bayanin malam akan wannan ɓangare, kuma ya fara bayani bai karasa ba. Gabar da zai tashi ko za mu tashi akan shine wa qad tawalla al-imam al-azim shafi'i fi kitabihi al-umm munaqashata ha'ula'i an-nasi wa zakara ma dara bainahu wa bainahum min muhajatin wa hiwarin bi uslubin mumtani'in wa bi hujjatin nasi'atin. Mala yake cewa imam jagora wanda yake mai girma, Imamu Shafi'i, ya faɗa a cikin littafinsa Al'um wata munakasha, ma'ana tattaunawa da suka yi tsakaninsa da tsakanin waɗannan mutane wanda suke sukar hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da usulubi wanda yake abin ƙayatarwa da kuma hujja wacce take a fili. To saboda haka sai yake cewa wa qad yakunu li ba'd al-firaq al-munharifa dawrun fi tarwiji hadhihi ad-da'wa ad-dalla wa ta'limi hadha al-kayd al-haqir al-maysur, iz anna hadhihi al-harakat al-haddama al-ma'adiyah ma kana laha an tanala min al-Qur'ani ولا تسير حوله شكوك، ولقد كان إعجازه سورا شامخا حال بين هؤلاء الحاقدين المتورين وما يريدون. ولذلك فقد ظنت هذه الحركات الحمقاء أنها تستطيع أن تجد بغيتها في الحديث. Wannan magana ta zo a cikin zancen Imamul Jauzi cikin littafin sana Al-Mawdu'at, juz'i na farko, shafi na 31, yake cewa qad yakun li ba'd al-firaq al-munharifa dawrun fi tarwij hadhihi ad-da'wa ad-dalla. Yace yana iya kasancewa ga wasu daga cikin al-firaq Su ne ƙungiyoyi wanda suke ɓatattu, kautattu daga hanya ingantacciya, suna da daurun, ma'ana wata rawa da za su taka a cikin motsa ita wannan da'awa wacce take ɓatacciya, su samu mai su ci gaba da haɓaka ta, shine tarwij hazihi da'awa ad-dalla, suna promoting ɗin wannan da'awa tasu, wa ta'alimi hazal kaidul haqir maisur, da kuma koyar da wannan makirci wanda yake wulaƙantacce cikin sauƙi. Iz anna hazihi al-harakat al-haddama al-ma'adiya ma kana laha an tanala min al-Qur'an. Yace domin wannan aiki da suke aikatawa na rusa addinin musulunci da kuma adawa da abin da yake sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya kasance burinsu shine su shiga cikin Alƙur'ani su yi abin da suka yi na rushe ko kuma na canja ma'anoni da kuma aiki da abin da yake saƙon Alƙur'ani ɗin kawai. Ya ce wa an tasira haulahu ashukuk, kuma burinsu shine su sanya shakka ko kwanto kala-kala a cikin shi Alƙur'ani mai girma ɗin. Walaqad kana ijazuhu suran shamikhan hala baina ha'ula'i alhaqidin almutawarriyina wa ma yuriduna. Yace haƙiƙa shi Alƙur'ani gajiyarwarsa, ijazinsa ya zamto wata katanga ce mai girma wacce ta shiga tsakani da tsakanin waɗannan mutane wanda suke masu burin rusa addini da kuma abin da suke so su aiwatar na wannan aƙida tasu. Shi Alƙur'ani ya zamto wata katanga ce wanda ba wanda ya sai rusa ta. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Allah ya ce mu muka saukar da Alƙur'ani a zikir, kuma mu za mu kiyaye shi. Duk wanda ya shiga ƙoƙarin rushe Ƙur'ani ko ma'abotansa ko abin da ya shafi Alƙur'ani, to yana faɗa da Allah ne. Kuma Allah ya ce shi zai kiyaye littafinsa. In kai ƙoƙarin cewa za ka taɓa littafin Allah, to za ka yi labari ba. Rushe shi da kuma ƙoƙarin canja saƙonni da suke na cikin Alƙur'ani ta hanyar canza su da ra'ayi ba tare da a komawa da jin fassarar wannan Alƙur'ani a cikin hadisai, shine sunnar manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Yace saboda haka shi Alƙur'ani ijazinsa, gajiyarwarsa ta zama to katanga ce mai girma wacce ta shiga tsakaninsa da waɗancan mutane wanda suke da ƙoƙarin rusa abin da suke so na rusawa na addini. ولذلك فقد ظنت هذه الحركات الحمقاء أنها تستطيع أن تجد بغيتها في الحديث. Yake cewa saboda haka waɗancan mutane masu aiki wanda suke hamƙa, wanda suke marasa tunani, wanda suke ba su da tunani wanda yake mai kyau, sun yi zaton cewa wai za su samu damar samun burinsu a cikin hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wajen rusa su da kore su gaba ɗaya. Su a tunaninsu na rashin tunani wanda yake mai kyau, da suka fara wannan da'awa suna tunanin za su samu cimma ga abin da yake burinsu da kuma abin da suke so cimma na hadisin maza Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace addinu a fanɗalakat ba'du fi'atiha al-mas'ura tushakkiku fi itibari sunna masdaran min masadir ad-dini bi shubahin batilatin la taqifu ala qadamaiha amama al-hujja as-sadiha wan nuqash al-ilmi as-salim. Yake cewa saboda haka wasu daga cikin sashen waɗannan mutane masu burin rushe hadisai da sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai suka tafi akan mai kunna wannan aƙida tasu, suna sanya wa mutane shakka shakka a cikin wai me a yi la'akari da sunna wani masdari ne daga cikin masdaran addini. Shakkar da suke sa mutane ciki kenan.
Cewa ai ita sunna bata isa ta zamto kaman wani masdari, wani asali da za a riƙe shi a matsayin abin da za a yi addini da shi ba. To abin da suka tafi wajen aikata shi ne suna sanya shubuhohi na ƙarya, wanda wannan shubuhohin ba za su iya tsayuwa da ƙafarsu ba akan hujja wacce take a zahiri da kuma tattaunawa ta addini, tattaunawa ta ilimi wanda yake kubutacce. Ka du'a'i su'ubati tamyiz bainal mawdu' wa ghairihi, kamar yadda suke da'awar cewa ai akwai abin da ya zo a cikin hadisi ba a iya tantance maudu'in, ya yi wahala a gane saƙon da ake ciki kaza kaza, don haka ba mu gane ba wannan hadisin, bari mu kore shi mu ce banza Allah bai faɗa ba. Wa haza, ya ce wa haza iddi'a'u, haza iddi'a'un batil, ya ce wannan da'awa ce wacce take ba daidai ba, wacce take ta ƙarya. Akwai abin da ya zo na sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, hadisai wanda za a iya fahimtar hikimar sai a yi aiki da shi. Wasu kuma daga cikin wanda ba a gane hikimar ba shine kawai za a sallama a aiki da su ba tare da dole komai suka gano hikimar da ta sa aka ce ka yi ba a cikin addini. Abdullahi dan Umar radiyallahu ta'ala anhu ya kasance daga cikin sahabbai manya wanda suke ƙoƙarin kwaikwayon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin rayuwarsa gaba ɗaya, wanda duk wani abu nasa in ya ga annabi yayi sai ya yi ƙoƙarin kwatanta ko ya gano hikima ko bai gano hikima ba. Akwai lokacin da ya zo wajen dutsen Hajar al-Aswad yake cewa innaka, ma'ana innaka la alamtu annaka hajar la tadurru wa la tanfa. Yace lalle kai dutsen Hajar al-Aswad, na san kai dutse ne baka cutarwa baka amfanarwa, ba dan na ga manzon Allah ya sumbance ka ba zan sumbance ka ba. Kaga shi kawai ya ga annabi yayi ba tare da ya gane menene hikimar da ta sa a yin ba ko ka a bari ko a yi. Yace kawai shi ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ne, da haka ba dan ya ga annabi ba zai yi ba. Kaga sai sallama ya koyi manzo Allah ya aiki da abin da manzo Allah ya aikata. Sannan akwai inda ya zo zai wuce ƙarƙashin wata bishiya ce da ta ɗan mai karkato ƙasa. To lokacin da za su wuce tare da manzo Allah, sai da manzo Allah ya tsaya a wajen ya kama ruwa. Saboda haka bayan wani lokaci manzo Allah ma baya nan, ba tare da shi suke ba. To da ya zo wucewa ta wajen sai an sara ma bishiyar. To sai da ya tsugunna a wajen ko da ba zai wani abu, saboda koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ya ga manzo Allah yayi, ya ga manzo Allah yayi, kawai shi annabi yayi, kawai shi ne shi ma sai yayi kawai dalilin wannan, ko da baya jin wannan abin da zai yi in ya tsugunna. To haka sahabbai suke, idan aka ce manzo Allah ya ci, ba maganar kokonto, ya tabbata hadisi ingantacce manzo Allah ya faɗa, to suna sallama ne, ba magana kokonto. Zuciya ingantacciya, zuciya mai kyau, mai imani, aka ce annabi sallallahu alaihi wasallam ta sallama, sai dai in akwai wani abu na shakka da munafunci da gilli da abin da yake ƙoƙarin rusa addini, to shine aka kawo hadisi ya ga mutum yana kokonto, yana ganin ai me yasa ba a faɗa haka, wacce hikima ce ta sa aka yi haka. Kamar hadisin Abi Huraira radiyallahu ta'ala an, mazala yake cewa iza waqa aziba fi sharabi ahadikum, idan abun ma'ana kuda ya fada a cikin shan abun ɗayan ku, abun da yake mai ruwa ruwa, to sai aka ce idan ya fada falyagmisuhu summa liyanzi'a, mutum ya tsumbula shi gaba ɗaya sai ya tsame shi sai ya sha. To sai aka ce me yasa? Sai manzo Allah ya ce saboda yana fadawa ne shi wannan kuda a jikinsa akwai cuta, zai fada da fuka-fukin da yake mai cutar. Sai aka ce to a ɗayan kuma akwai maganin cutar, in ya fada sai ka tsumbula shi gaba ɗaya, ya sa ma cuta, sannan kuma ga maganinta a cikin wannan fuka-fukin. To shi yasa sai wasu daga cikin masu ƙoƙarin rusa addini sai suka ce ai Abu Hurairah wal iyadu billahi mai maci ne, shi yasa sai ya rawaito wannan hadisin, ya za a ce guda ya faɗa kaza kaza, ba za mu yadda ba. Haka duk wannan rushe hadisin manzo Allah ne, sai a fito da wani abu a ce ai ba mu gane hikima, ya za a ce annabi ya ce guda ya faɗa cikin abinci sannan kuma a tsumbula shi a yi kaza a yi kaza, ba za mu karɓi wannan hadisin. To kaga an buɗe kafar sukar hadisan manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. To a irin nan sai yake cewa sukan zo waɗannan mutane su zo su sanya shakka a.
A cikin cewa ita sunna ba za ta zamto za a yi la'akari da ita a matsayin masdari wanda za a koma a ɗauko wani hukunci ko wani abin da yake na addini a ciki ba, ko kuma su yi da'awar cewa wannan usulubi da ya zo a cikin wannan hadisi mun kasa tantance menene maudu'insa, mun kasa tantance menene hikimar da ta sa aka faɗa, da haka a yarda su a goge shi gaba, a kore shi. Ya ce wannan da'awa ce wacce take ba ta daidai ba. Wan talaqat fi'atun ukra tushakkiku fi sidiki, fi ma'ana fi sidiki ba'd sahaba. To sai wani ɓangare kuma ya ce sai wasu daga cikin waɗannan mutane, wani ɓangare na daban, sai suka tafi abin da suke yaɗawa shi suna sanya shakka da kokwanto a cikin gaskiyar wasu daga cikin sahabbai. Sai ce ai sahabi na ma, kamar yadda na kawo wannan hadisin na Abi Huraira, su ce anya Abi Huraira ba ƙarya yake ba. Sai su dinga sanya mutane shakka a cikin gaskiyan ma wasu daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa tud'ilu bihim at'an al-fahish, su dinga suka su suka mummuna. Wa mimman istadhafa, ma'ana wa mimman istadhafa, wa mimman istahdafa min as-sahaba as-sahabi al-jalil Abu Huraira radiyallahu ta'ala. Daga cikin waɗanda suka nufata ko suka cimma ko suke hawa kansa da suka da zagi da sauransu, daga cikin sahabbai akwai sahabi mai girma Sayyidina Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, wanda shi Abi Huraira baiwa ce da Allah ya bashi ta hanyar addu'ar annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ya masa addu'a a mayafi, ya ce to je ya sa wannan mayafin ya lulluɓa shi. To addu'a ta hikima da ƙwaƙwalwa manzo Allah ya masa, sai ya sa daga nan kwakwalwarsa ta koma ta fi kwamfuta aiki. Duk abin da aka faɗa sai ya haddace shi. Yana da hadisai wanda ya fi kowa yawan hadisai a cikin sahabbai, rawaito hadisai 5,000 da wani abu da ‘yan kai, wanda shi kaɗai ya rawaito su, hadisansa ne kuma ingantattu ne saboda lizimtarsa yadda yake tare da manzo Allah koyaushe sallallahu alaihi wasallam. Kuma ga wannan addu'ar da annabi ya yi masa ta ƙwaƙwalwa ta riƙe abu, dan ya faɗi abu ya rawaito hadisi dubu kaza, ba abin mamaki ba. Duba da waccan addu'a da manzo Allah ya masa sallallahu, sannan kuma yana tare da annabi tsawon rayuwa, yana daga cikin ashabu sufa, ashabu sufa wanda suke zama a cikin masallacin manzo Allah ko yaushe suna zaune a ciki. Kaga duk wani abu kai komo za su iya gani, to yana daga cikin su. To daga cikin wanda suke suka ƙwarai da gaske masu rushe hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, daga ciki wanda suka fi takurawa shine Abu Huraira, saboda ya fi yawan hadisi a cikin hadisan, a cikin wannan kai sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To yana daga cikin wanda suke suka suka mummuna. Wa fil asr al hadir najidu fi'atan min al maghrudin wal mughassilin al makhdu'in tad'u bi hadhihi ad-da'wa ad-dalla al haddama fi Misr wa Hind. Yace a wannan zamani na yanzu da muke ciki za mu samu wasu ƙungiya wanda suke masu manufa, wanda suke gafalallu, wanda suke masu yaudara, suna da'awa da irin wannan da'awa batacciya wacce take ta rushe addini da hadisai a cikin garin Misra da kuma Hind. Ana iya samun waɗannan mutane suna wannan da'awa tasu a halin yanzu a wannan zamani, lokacin da malamin ya buga littafin a wannan zamanin. Kaga ya ce ana iya samun su a can ɓangaren Misra da kuma a Hind, musamman Hind inda yake nan, wanda akwai ɗariƙu da kuma addinai kala a ciki, ba abin da ba za ka samu. To da ka ce akwai su a nan har yanzu tun wancan zamanin. Mun ji a baya yadda wasu za su ce kaza kaza kaza, ban samu kaza a cikin littafin Allah ba, ya za in aikata? Abin da ka samu cikin littafin Allah Alƙur'ani ku riƙe shi, abin da ba ku samu ba, ba ruwanku da shi. An samu tun wancan lokaci ai zuwa wannan zamani. Da kuma mu a wannan ƙasa tamu akwai wanda suke ake ce musu, ko da yake ba za a ce musu Qur'aniyun ba, sai dai a ce Kala Kato, ko kamar yadda suke su ne masu sukar hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kansu ai ba 'yan Qur'anin ba ne, Qur'aniyun ba san Qur'anin yanda ya kamata.
Inda sun san shi ba za su yi da'awar da suke yi ba, da kuma irin wannan aƙida tasu wanda aka jingina shi aka ce Qur'ani ko Qur'aniyun, su ne ahlul Qur'an fa, masu aiki da Qur'ani da saƙon da yake ciki da kuma abin da ya zo na sunna, su za a ce Qur'aniyun, amma su ba Qur'aniyun ba ne. Asalin su din ba wanda suke riko da Alqur'ani ba za a jingina su da Alqur'ani, domin bai suna sun yi hannun riga da Qur'ani. Qur'ani yayi nan, sun yi can, saboda saƙon da yake ciki da kuma yanda Qur'ani ya kamata a yi riko da shi ba haka suke riko da shi ba. Qala, sai ce, qala al-ustazu Abu Zahra, wani malami da ake ce masa Abu Zahra, sai yake cewa innal ladzina yasiruna al-ghubara hawla sunna fariqani. Yace mutane waɗanda suke yaɗa ko suke zuba ƙura a ɓangaren abin da ya shafi sunna manzo Allah ɓangare biyu ne. Suke sanya wata ƙura, su taso da ƙura a cikin sunna manzo Allah, hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun kasu kashi biyu, in ji shi Abu Zahra. Yake cewa fariqun zahara muriquhu min ad-dini buruqus sahami min ar-ramiyya, wa qad zaharat hadhihi at-ta'ifa fil Hindi wa Pakistan. Yake cewa ɓangare na farko wasu ƙungiya ne wanda wannan ƙungiya fitarsu daga addini ta fito fili kamar yanda idan ka jefa mashi daga abin da yake inda ake harba shi yake fita, to haka suke fita daga cikin addini cikin sauƙi. Yanda za ka jefa mashi, ka harba mashi cikin sauƙi ya fita ya tafi, to haka suke fita daga cikin addini. Saboda me? Sun bayyana wannan ta'ifa ɗin a garin Hindu da kuma Pakistan, shine Pakistan. Suna nan suna da'awa irin wannan da'awa. Sai ya ce waltaqaitu bi nafrin minhum, na haɗu da wasu mutane daga cikinsu, fa hakamtu badi'in ra'ayi alaihim bi hukmin la yasurru atba, ma'ana la yasurru atba'uhum fi Misr. Yace na haɗu, na je na haɗu da wasu daga cikinsu, na yi musu hukunci ta hanya aka tattauna mubadala, su kawo ra'ayinsu, in kawo ra'ayina, a tattauna da hukunci da na yi musu, wanda duk wani wanda yake mabiyinsu a garin Misra ba zai farin ciki da wannan ba, yadda muka tattauna da su. Anna ha'ula'i la yaktafun bi inkari hujjiyati sunna, bal yufassiruna alqur'ana bi ahwa'ihim. Yace to wannan ɓangare na farko, su ba wai suna isuwa da inkarin hujjar sunna din kadai ba ne, su ce ai sunna ba hujja bace, sunna ba abun la'akari ba ne da za a yi addini da shi, kawai Qur'ani zalla. To ba yawan nan suke tsayawa ba, a'a, sai ce Qur'anin ma kansa suna fassara shi da ra'ayoyikansu da san zuciyarsu kala kala. Wa ma ya'rifuna kalimata arabiyya, ya ce kuma ba san kalmar Larabci ba, kawai da Hausansu da irin yarensu kawai suke fassara Alkur'ani, kalmar Larabcin kanta da harshen Larabcin kansa ba san shi ba. Bal yufassiruna tarjamata al'ajamiyya albatila, ya ce kai sai dai suna fassara Alkur'ani da tarjama wanda yake na ajami, wanda yake ba daidai ba. Ajami shine harshen da ba Larabci ba, kowanne irin yare ne. Mutum ya fassara Alkur'ani da irin wannan yara, ya fassara Alkur'ani da irin yarensa da yake ji, fassara wacce take ba daidai ba. Shi yasa wanda suke dogaro da translation na Alkur'ani da aka yi zuwa English language ko Hausa ko wani yare Faransa da aka yi, wannan fa bai isar ba. Iya fassara aka yi maka, tarjama aka yi maka, wasu abubuwan ba za su fassaru da suke daga harshen Larabci zuwa Turanci ba ko Hausa. Saboda haka duk wanda ya dogara da karanta Alkur'ani da Turanci ko da Hausa ko da wani yare zai bata da yawa, zai kuskure, saboda akwai abubuwan da ba za ka iya fahimtar su ba sai da Larabci, saboda Qur'ani da Larabci aka saukar da shi. Ƙarin bayani, tafsirai da bayanai na malamai duk da Larabci aka rubuta shi. An ɗan taƙaito maka ne, an tato maka ne, an ɗan fassara maka wani ɗan mutsire, wani ɗan saƙo, sai aka fassara ma da Turanci ko da Hausa ko da yaren da kake ji. Amma a ce ka taƙaita kawai Islamic ɗinka kana karanta shi ne da Turanci, to lallai za ka rasa abubuwa da yawa na ilimi.
Ilimi yana cikin Larabci, fahimtar addini yana cikin Larabci. Dole sai ka iya Larabci tukunna za ka fahimci addini, domin galibi 90 cikin 100 na littafai na addini a rubuta su da Larabci ne. Saboda haka yana da kyau a kula da wannan. Shi yasa yake magana akan cewa suna fassara Alƙur'ani, ba wai suna tsayuwa su ce ai Qur'ani zalla ba kawai, a'a, suna ƙarawa ma su fassara Alƙur'anin da ra'ayyukansu da son zuciyarsu, alhalin ba su san Larabci ba. Sannan suna fassara Alƙur'ani da tarjama wacce take ba Larabci ba, yare wanda yake ba na Larabci ba, wanda yake ba daidai ba irin yarensu. Wa yadribuna alkitaba ba'dahu bi ba'd, suna me sanya Alqur'ani, suna rusa Alqur'ani, su buga Alqur'ani, ma'ana su haɗa wannan don su cakuɗa ayoyin Alqur'ani, su ɗauko wannan, su ɗauko wannan, su cakuɗa su haɗa, saboda ba san abun ba. Fa yunkiruna hukma ayatil mawaris, sai kaga suna inkarin hukuncin ayoyi na cin gado, na gado. Sai su ringa kodewa kaza, ai bai kamata a ci gado ba, kaza, wannan hannan wannan abin da yake na gado ba haka yake ba, da sauransu. To sai ga suna inkarin hukuncin ayoyi na cin gado, wa hukuma ayati sadakat, da kuma hukuncin ayoyi na sadaka, kamar sadaka ta wajibi, zakka, su ce ai kaza, ita zakkan ma ai ba haka nisabin ya kamata ba, tunda kaga ai shi wanda yake dan Kala Kato inda ya ce zakkar da yake bayarwa, to a ina yake ba da ita, a ina ya samo nisabin? Qur'ani sai ayi wa aqimu salata wa atu zakata, ku ba da sallah, ku ba da zakka. To tafsirin da kuma tafsil na yadda za a ba da zakkar ta dukiya, akwai zakkar dukiya, akwai zakkar dabbobi, akwai zakkar amfanin gona. Ko to ta yaya aka fassara a cikin Alkur'ani, a ina ya samu adadi dabba raƙumi zai kai kaza ka ba da kaza, shanu za su kai kaza, tumaki da awaki za su kai kaza ka ba da kaza, dukiya ta kai kaza za ka ba da kaza. Sannan uwa uba zakkar da kai da ake yi ta Ramadan babu ita a cikin Alkur'ani, ba ayar da ta magana a cikin Alkur'ani. Sunna ce kadai ta kawo hukuncin zakkar da kai da ake ta Ramadan kenan, sadakatul fitr da ake in an gama azumin Ramadan, babu aya da ta faɗi wannan. Saboda haka wannan tambayar da za a musu shine, a ina suka samu rabe-raben zakka a cikin Alkur'ani, kuma za ka same su suna yin zakka? A ina suka samu rabe-raben aikin hajji da sunnoninsa da wajibansa da sharaɗansa da ihrami da suke sawa da ɗawafi da suke yi, ko adadin dawafin da sauransu, duk ina suka samu wannan, kuma sai ka ga suna yi wannan? Fa ya kamata ga mai hankali ya san cewa wannan aƙida suna sane da yawa daga cikinsu, sun san daidai ɗin, musamman malaman cikinsu, son zuciya ne da neman duniya yasa suke wannan da'awa zuwa ga me rushe hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yawa daga cikinsu sun san cewa ba sa kan daidai, amma saboda wata manufa ta su ta duniya da kuma neman abin da yake duniya da kuma mabiya, sai ya kai su su aikata wannan. Amma duk wani mutum mai imani da kuma hankali kubutacce, za a ga ya fahimci cewa Qur'ani ba zai taɓa yiwa shi kaɗai ba sai da hadisai sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai yake cewa bayan wannan, bayan inkarin ayoyi da hukunci ko kuma hukunci na ayoyin sadaka, zakka kenan da sauransu, bal yunkiruna ba'da salawat, ya ce kai bar ma suna inkarin wasu daga cikin salloli, inkari daga cikin wasu salloli kamar sallar tarawih, kamar sallar tahajjudi, sai su inkari, sai ai kaza kaza ba za a yi ba. Wanda Allah ya ce wa minal layli fatahajjat bihi nafilatan laka asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda. Kaga in magana akan tahajjudi, sallar dare. Sannan da aka ce manzo Allah qum bil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil qur'ana tartila, wanda da kaga sallar daren ma wajibi ce a yi ta, dole a yi ta. Daga baya sai aka ta koma aka halatta ta ba wajibi ba, aka bayan an farlanta sallolin farilla. Don mun yi wannan bayani a baya da kuma sauran karatuka da muka yi. Ba wajibi ba ce sallar dare, ka tsaya kai sallar dare, sai dai mustahabbi ne. Da manzo Allah yana yin ta dole da sahabbai wajibi ne suna yi. To sai aka tabbatar da sallolin farilla, sai aka sauke wancan hukuncin, aka ce sallar dare ba wajibi ba ce, sai dai mustahabbi ne.
Kuma tana da falala ga wanda yake so zai aikata, zai iya aikatawa. To shine ɓangaren abin da ya shafi wasu daga cikin salloli ma suna inkari, suna inkari da yawa. Fa akwai tuka da warwara a cikin aƙidar tasu. Kaga sallar idi karama da babba, da kuma sallar neman shayar da ruwa, da sallar rashin lafiyar wata ko rana, da sallar tsoro, kaga a dunkule aka ba da ita. Wa iza kunta fihim fa aqamta lahum salata faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka wa ya'khudhu aslihatahum. Kaga wannan sallar da aka bayar ta sallar tsoro, sunna ta zo ta maka bayani a aikace a cikin hadisi ɗaya biyu yadda ake salatul khawf, da kuma sallar ita waccan sallar idan wata yayi rashin lafiya ko rana ta yi rashin lafiya, duk a Qur'ani ba faɗa ba. Hadisai ne manzo Allah ya zo ya faɗa, ya aikata aikace, sahabbai suka rawaito suka ce mun yi sallar tsoro tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam kaza da kaza, raka'a biyu ce amma ruku'i kowace guda biyu, ruku'in guda biyu ake. In aka yi karatu, aka yi karatu, aka yi karatu, Fatiha da sura, sai a yi ruku'i, sai a ɗago, sai a sake karatu, a sake karatu, a sake karatu, sannan a yi ruku'in, sai a ɗago, sannan a yi sujada guda biyu, wanda ita ce raka'a ɗaya. Sannan a sake tasowa a yi raka'a, a yi karatu, a yi ruku'i, a sake ɗagowa, a yi karatu, a yi ruku'i, sai a je a yi sujada guda biyu, a yi sallah. Wanda shine sallar mai rashin lafiyar wata da rana, da suna ta zo ta maka wannan bayani. Da sallar idi kanta, shi samana Idul Fitr da Idul Adha, duk suna ta zo ta maka bayani yadda manzo Allah yake tafiya, yadda manzo Allah yake aikatawa. Za a yi karatu, za a zo ba maganar nafila, an zo sallar idi ba a nafila kafin ta da bayan ta, duk suna ta gaya maka wannan. Sannan in an zo za a yi karatun a fili, karatun Fatiha da sura, sannan ba a huɗu ba kafin sallar idi sai bayan ta. Duk wannan fa a sunna aka gaya maka wannan. To shi yasa yake cewa suna inkarin wasu daga cikin salloli. Wa haka za kana ilmuhum inkaran, ya ce kamar haka dama ilimin su ya kasance inkari ne koyaushe, burin su inkari, raddi, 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 shine ilimin su. Suna karanta abu addini dan su inkari. Wa tafkiruhum dalalan, sannan tunanin su bata ne. Duk wani abu da za su yi tunani, su tsaya su yi tunani a kansa, su yi bincike a kansa, za a ga bata ne, ba daidai ba. Wa asul ha'ula'i min mambuzil hanut, ya ce asalin wannan yana daga cikin daga wajen mambuzil hanut. Dakalu fil islam li yufsiduhu fa dalla sa'yuhum, ya ce sun shiga cikin addinin musulunci domin su rusa shi, su lalata shi, shi addinin musulunci, kuma abin da yake aikin su sai ya lalace, kwaɓarsu sai ta yi ruwa. Asalin mambuzil hanut shine asalin su na wancan mutane. To su suke shiga cikin addinin musulunci da manufar mai san addinin. Da yawa ana samun Yahuda, za ku ga sun yi jami'o'i, sun yi karatu, sun karanta larabci, harshen larabci, don me su kalubalanci addini, su iya larabci komai da komai, grammar ɗinsa da abin da yake literature na adab kenan, da komai na larabci, don su karanta tafsiri ma ko ulumul Qur'an, Quranic science, karanta dan me su zo su kalubalance ku, su ringa zakulo wasu abubuwa su ce ayi kaza a cikin ayar Qur'ani mun gano kuskure kaza, a cikin kaza mun gano kuskure kaza, dan su sanya wa mutane shakka. To dama akwai wanda muka yi magana da shirin nan, nace in na samu gaba zan yi tunatarwa akan zamani na yanzu da ake amfani da intanet, kamar Meta a cikin ɓangaren abin da ya shafi WhatsApp da NE ko NI da ake amfani da shi wajen za a rubuta wani abu a cikin na addini ko wata tambaya, sai su watso maka amsarta. To wannan hatsari ne, hatsari ne, saboda akwai wani bincike, wani bidiyo da wani bawan Allah ya yi a zamanance, wani malami ba ɗan ƙasan nan ba ne. Saboda haka sai tambaye su a cikin wata, ya tambaye su wata aya a cikin Suratul Ma'ida. Da ya tambaye su akan tafsirin ta, sai suka ba da tafsirin wannan aya ɗin. To amma ayar sun ba da tafsirin, sai suka kawo suka ce ai aya Suratul Ma'ida akwai aya mai 100, aya 100 kaza, Wanda kuma kaga ayar ko kuma sura bata kai wannan adadin ba, ya ƙaro wata aya wacce ba a cikin Alƙur'ani, sannan ya kawo wasu bayanan wanda ba a cikin Alƙur'ani. Saboda haka hatsari ne duk wanda zai dogara da wannan intanet cewa a nan zai yi karatun addini ba tare da ya koma wajen malamai ba, ba tare da yana koma cikin littafai yana dubawa ba, wannan zai bata da yawa. Akwai kurakurai, kuma Yahudawa su suka yi wannan aikin, su suka yi wannan aikin. Da yawa akwai, idan aka zo jami'o'i za ga ana bincike, za ka yi project ko waye, mutum ya je ya ɗebo kwashe-kwashe a cikin intanet, ya ɗebo wasu aƙidun ma gurɓatattu na Yahudawa ya zo ya zuba. Saboda haka kuskure ne, hatsari ne, ba daidai ba ne ka dogara ga cewa mutane sun daina karatu, sun shantake har boko da na addinin an daina karanta a littafi, sai dai a watsa kawai cikin sauƙi minti kaza, bari in sa in tambayi wannan Meta ko kuma in tambayi NI ta watso min amsa, shikenan sai in kwafa sai in aiki da shi, ba tare da na je na tambayi malamai ba wanda suke raye da kuma wanda suke sun rubuta a cikin littafai. Duk wanda yake wannan yana cikin hatsari, zai iya bata, zai iya ɗaukar aƙidu munana da kuma abin da yake cin karo da addini da rusa addini. Domin Yahudawa su suka yi wannan aikin, aka seta wannan kwamfuta ɗin da cewa duk abin da ka bata na tambaya za ta watso maka. Kwamfuta ce, za ta iya kuskure, dan adam ne ya yi ta. Saboda haka yana da kyau a kula, ba a addini da wannan. Ka ce ka daina zuwa makaranta, ka daina karatu, ka daina ɗaukar littafi, kai ka dogara duk wani abu da ya taso maka na matsalar addini ko za ka rubuta ne, me hukuncin kaza, me hukuncin kaza, sai ta baka, baka ganta ba, ta baka daidai. Tunda musamman wanda ba shi da ido a harkar addini, ba ɓangaren ba ne, wanda ya karanta yana karatu, in ya watsa ko ya tambaya ta wato masa, zai gane daidai ta yi ko ba daidai ba. Amma wanda shi baya cikin layin, baya karatun addini, iya wannan ya dogara da ita, to yana cikin hatsari, zai iya kwasar aƙidu lalatattu, aƙidu munana, aƙidu wanda suke na ɓata, saboda akwai sharrin Yahuda a ciki. Suna bi cikin littafai akwai wanda aka yi PDF ɗinsu ko aka ɗora su a intanet, suna cire wasu abubuwa, suna sa wasu abubuwa. In ka dogara da wannan, kawai za ka dinga kwasowa ne kana aiki da abin da yake cikin wannan, to za ka ɓata. To shi yasa ya ce asalin waɗannan mutane sun shiga cikin addini ne don su rusa addinin, su barna a cikinsa. Kuma da yawa Allah bai ba su iko ba, duk da sun shigar da barna kala-kala, amma malamai wanda suke masu ilimi suna ƙoƙarin rusa shubuhohin nasu. Wa sa'a ma yaf'aluna wa yaqulun, sannan abin da suke aikata ya munana da kuma abin da suke faɗa. Wa qad wajadna atba'an bi hadhihi an-nahala ad-dalla al-mudilla fi Misr. Yace haƙiƙa mun samu mabiya na irin wannan mazhaba batacciya, masu batawa a garin Misra. Walakinnahum yuhamhamuna bi aqwalihim fi majalisihim. Yace sai dai su suna zantuka, suna maganganu ne da zantukansu a cikin majalisinsu, suna keɓance wasu mutane a sirrance, magana da ba za a iya gane ta ba. Za a zo ana maka bayani ka kasa ganewa, ya hamhamu da kenan. Wala yu'lunaha, ko kuma wala yu'linunaha illa li khassatihim. Ba sa bayyana irin wannan zantuka sai ga wanda suka keɓance su. Wani ilimi ne za a ci to ba kowa zai yi wannan ilimin, sai wani da wani wanda ya shiga cikin wannan hanya, sai a keɓance ku a wani ɗaki ko hall a yi muku wannan karatun, amma ba za a fito wai fili ana yin sa ba, ko a ɗauka da audio ko kyamara da sauransu, ba a yi. Ya ce a garin Misir haka suke, ana samun waɗannan mutane suna irin wasu zantuka wanda ba a iya gane shi. Za a ji dai to, amma a rasa ina suka dosa, me suke nufi a cikin majalisinsu. Sannan ba sa sanar da irin wannan da'awa da irin abin da suke so su isar da shi sai ga keɓantattunsu daga cikin mutane. In ka shigo kai zurfi, to sai a fara baka wannan ilimin, a yi maka tarbiyya, kamar yadda ahal wasu daga cikin ɗariƙu suke wannan, a ce akwai ilimin da ba kowa ake a gama gari ba, a cikin tarurruka ba za a karanta shi ba, akwai littafin da ba a karanta har sai ka dahu a cikin wannan aƙida, ka sallama, ka yi husuli ko Sai a ce to bari a baka wannan ilimin tarbiyya din na musamman, wanda an gaya ma ba za ka karyata ba. Amma wanda yake a gefe bai shiga abin sosai ba, da an fara masa wannan karatu ya ce, kai, wannan wani irin karatu, wace irin wannan irin bata ne da kafirci. Saboda haka akwai irin wannan. Wa nahnu lahum bil mirsad bi aunillahi wa tawfiqihi. Yace mu muna na a madagata muna jira da taimakon Allah da datawarsa, insha Allah. Kuma Allah ba zai bari su samu nasara akan wannan aqida ta su ba. Gaba ta biyu shine al-fariqu thani. Mun ji na farko ko wanda suke suna shiga cikin addini da kuma mai a cikin addinin ba iya suna kore kasancewar sunna hujja bace ai aiki da ita, a'a, suna fassara ayoyin Alqur'ani da ra'ayyukansu da son zuciyarsu, da kuma fassara Alqur'anin da abin da yake yaransu. Ba su san Larabci ba, amma za su ringa dama abin, su ringa cakuɗa abin, su ringa sanya kokwanto da sauransu. Wanda shine ɓangare na biyu, na farko kai. To sai ɓangare na biyu, alfariqu sani min haula ila yazharuna inkara hujjiyati sunna, walakinnahum yuksiruna min at-tashkiki fiha wa fi rawat. To ga wata hanya kuma. Sai ce ɓangare na biyu, su waɗannan ba sa bayyanawa, ba sa bayyana cewa suna inkarin sunna hujja ce, sai dai me sun yarda, za su nuna sun yarda da sunna din, to amma suna yawaita sanya wa mutane shakka a cikinta da kuma masu rawaito hadisan. Sai su ce ai kaza, wanda ya rawaito hadisi kaza ana shakka a kan sama ai, ko kuma a'a, wannan ma sunnan da aka hawa ya za a yi, ai cin mutunci ne ga addini ko taɓa janibin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam wannan hadisin, da haka ba za a aiki da shi ba saboda ya taɓa janibin Annabi, sai a sauke shi, a kore shi. Yace sun yarda da sunna din, ɓangare na biyu, to amma kullum burinsu suna yawaita kawo shakka. Mutane sun fahimta shekara 1447 da sun karanta hadisi ba su gano wata matsala ba, sai daga baya baya karni na biyar ko sama da haka wani zai gano ya ce hadisin nan fa cin mutuncin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ko taɓa darajar Annabi ne, wanda su waɗancan karnukan da suka wuce duk ba su gano cewa taɓa janibin Annabin ba ne sai a yanzu. Ya ce to za su zo da fuskar ba sa inkarin sunna, kasancewar ta hujja za a iya aiki da ita a addini, sai dai suna yawaita kawo shakka a cikinta ko kuma su kawo shakka ga masu rawaito sunna din. Wa yadda'una annahum yuriduna tanqiyatiha, za su dinga da awai suna nufin su za su tsaftace sunna din ne, su tsaftace janibin Annabi, da haka za su fito. Wa ula'ika minhum man yalbisu al'ama'im, ya ce daga cikin waɗannan akwai wanda yake naɗa rawanin nuka, za ga ya naɗa rawani da sifa addini. Wa ya tazayya bi zayyil Islam, za ga yayi shiga shiga irin ta musulunci, ga rawani, ga alkyabba, ga babbar riga. Wa ya tasarrabalu bi sarabili ulama'ihi, kaga yayi shiga shiga irin ta malamansa, malaman zamaninsa, ya zo ya zauna kim da rawani a gaban mutane da babbar riga, ya shiga siffar addini, yana ƙoƙarin kawo shakka a cikin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yaqulu innahu takharraja min ma'ahid wa qimat lidirasa al-islamiyya, kuma ya zo ya da'awa ya fito daga cikin ma'ahad ko makarantu kaza kaza, ya zo dan ya tsayar da karantar da da'awa ta musulunci. Wa haula'i naqulu lahum badala an tud'inu bil jumla khassasu wa darasu in kuntum mukhlisin. To sai mala yake cewa waɗannan mutane, maimakon mu ce musu an tud'inu bil jumla, ku zo ku dinga sukar hadisai a jimlace, kassasu, sai su keɓance, ma'ana sai a ce to ku daina jimla cewa Qur'ani kaza ko sunna Annabi kaza, ku keɓance hadisan da kuke ganin su ne wanda kuke da kokonto a kansu. Wa darasu in kuntum mukhlisin, ku karantar in kuna da masu ikilasi. Ai ba wai zuwa za ku yi ku dinga a jimlace ku dinga sanya mutane shakka ba, a ɗauko hadisi a sanya mutane shakka, a ɗauko hadisi kaza a sanya mutane shakka, a ku tato su wannan hadisan, ku rairayo su, sai ku zo ku karantar da mutane in dai ikilasi kuke so wajen karantarwa taku. Wa atuna bi majmu'atin tuqimuna dalil fiha ala adami sidiqin nisbati ila Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa to saboda ku zo mana da a tattare Da hujja wadda za ku tsayar da ita wannan hadisan da suke nuna rashin inganci ko rashin gaskiyar hadisan a jingina su zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku zo da su. Idan kuka zo da su, amma an talaqau alqaul ma ala awahinihi wa tusiru al-gubara fil jawi kullihi, fa inna zalika yadullu ala fasadil maqsad wa su'ud dawiyya. Yace to amma abin da suke aikatawa ne yanda suke ɗauko magana daga a cikin abin da yake za a ɗauko ta magana ce ba tunani, haka ake ɗauko ta magana ba tunani ba ilimi. Shine me an talaqawul qawl ala awahinihi wa tusiru al-ghubara fil jawi kulli, sannan suna tada ƙura a cikin yanayi na abin da yake sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa inna zalika yadullu ala fasadil maqsad. Yace wannan yana nuni akan lalacewar manufarsu, ba manufa ce mai kyau ba, wasu idawiyya da kuma mummunan niyya tasu. Sannan wa yathbutu annakum la turiduna lil Islami izzan. Yace sannan yana tabbatuwa cewa ku ba kwa nufi game da addinin Musulunci ku ɗaukaka wannan addinin Musulunci, ba kwa so Musulunci ya samu izza da ɗaukaka. Wala li ahkamihi taqriran wa tathbitan. Sannan kuma game da sannan ga abin da ya shafi hukunce hukuncen Musulunci da addinin Musulunci, ba kwa so ku tabbatar da su, ma'ana ku tabbatar da su a cikin mutane, a aiki da su. Wannan shine maganar da ya faɗa. Farik na biyu, ɓangare na biyu, wanda su za su zo da rigan Musulunci, za su shiga cikin Musulunci, su yi shiga irin ta Musulunci da babbar riga da alkyabba da rawani da komai. Za su zo su dinga zama cikin mutane, suna karantar da mutane, za su shiga komai da komai, za a ɗauke su a matsayin malamai. Amma yanda suke sanya mutane shine za su sa mutane kokwanto a cikin hadisi kaza, wannan hadisi kaza ai bai dace da tunani ba, bai dace da martaba Annabi ba, bai dace da girma Annabi ba, ya za a ce kaza, a ce kaza. To sai su ringa sanya mutane shakka da kuma ruwayoyi wanda suka kawo ruwaya ta hadisi, masu ruwaya kenan, su ma a dinga sanya shakka a kansu, ai wani kaza ai bai kamata. Su dinga da'awar cewa ai su a burinsu ba wai taɓa sunna ba, ba kore sunna ba, a'a, tsaftace sunna din za a yi, tace ta za a yi ga wanda suke makiya Annabi, wal iyaz billah, kamar da suke faɗa, ai sun jingina Annabi maganganu wanda bai dace ba, kaza kaza, su ba masoya Annabi ba ne. Bukhari da Muslim dukkaninsu, wal iyaz billah, suna cewa makiya Annabi ne, ya za su tabbatar da hadisi kaza ga Annabi, burin su soki Annabi, burin su kaza. To sai su zo da wannan rigar, sai ai mu yanzu muka gano, yanzu mun zo muna yi wa sunna aiki ne, muna tace, muna tsaftace hadisai masu kyau. Domin akwai wanda suka ce ai ko da hadisi ya inganta daga Annabi, in dai shi a tunanin soyayya ya taɓa janibin Annabi, ba za su bi shi ba. To wannan irin hadisi ne zai taɓa janibin Annabi ko ya taɓa daraja Annabi? Hadisi ingantacce babu shi, sai dai in kai kayan masa mummunan fahimta, baka fahimci shi yanda yake ba. Amma babu wani hadisi da ya tabbata ya inganta daga manzo Allah da za a ce yana sukar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai wata manufa ko kuma kayan mummunan fahimta ko kuma baka fahimce shi yanda ya kamata. Saboda haka to suna nan da irin wannan aƙida, za su shigo cikin mutane suna ƙoƙarin nuna mutane fa suna Allah ne, kuma su ƙoƙarin da suke shine su tace hadisai wanda suke marasa kyau ko hadisai wanda ba su kamata ba. Kaga a cikin mai cikin hikima suke yaƙin nasu, cikin hikima suke ƙoƙarin sanya aƙidar tasu. Ko da waɗancan sun zo a fili sun ce ai sunna sun rushe ta, sunna mun kore ta, sunna ba hujja ba ce, Qur'ani zalla, to wannan kaga za a yi musu inkari. To amma su wannan suna fitowa da rigar addini, irin shiga irin taku, irin ta malaman ku na zamanin ku, da rawani da komai da komai. To sai su zo su zauna su dinga zaƙulo hadisai wanda wasu da yawa ma ba su karanta su ba a cikin mutane, musamman marasa ilimin cikin mutane wanda ba sa karatu, wanda ba sa zurfafa karatu a cikin Musulunci. To sai a kawo wani hadisin wanda bai da ilimi sai ya shakka anya, to sai ya ɗori akan wannan ra'ayin nasu, ai wannan hadisin kaza kaza kaza, sai sanya wa mutum shakka da kokwanto. Daga nan sai ya sauka daga wata fahimta ta, sai ya koma zuwa ga fahimtar su. Sannan su dinga sanya shakka kuma Da su masu rawaito hadisan sai su ce ai kaza kaza, hadisan wane yawanci suna rawaito kaza, kamar Abu Huraira, kamar waye, su ce ai shi yawanci hadisansa yana taɓa janibin Annabi ko yana kaza, dan haka ku daina yarda da hadisin Abi Huraira ko hadisin wani Anas dan Malik ko hadisin kaza. Mu burin mu shine kullum mu tsaftace sunna, wanda mutanen da suka gabata daga cikin sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'in sun fi ka san sunna da kuma san Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su me yasa ba su tace ba? Kuma aka karanta lafiya lafiya lau tsawon wancan shekarun, ba wanda ya ce ai hadisi kaza kaza ne. Kuma sun yi ƙoƙari matuƙa su malaman hadisi wajen mai taci sunnan manzo Allah da maganar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ba sa taɓa yarda a jingina wa wani annabi wani hadisi ya ce kaza ko ya aikata kaza ko ya yi umarni da kaza, har sai an tabbatar da ingancin hadisin, wanda ya rawaito hadisin menene gaskiyarsa, menene mu'amalarsa, menene ɗabi'arsa, menene haddarsa, ɓangaren hadda, yana da su ilhibs ko kuma dabt, ma'ana ta mu dabt kamar yadda suke faɗa, yana da cikakkiyar hadda ko kuma yana da wahami, yawan kokwanto ko yawan mantuwa ko yawan cakuɗa hadisai ko yawan kaza, ana tuhumarsa da wani abu, muttahum ne, ma'ana muttahamun wanda ake tuhumarsa da wani laifi na ƙarya ko ha'inci ko ba sa taɓa karɓa hadisinsa. Duk sai an tsabtace fa mutum ne sani, yana da ingantacciyar aƙida, sannan baya ba a taɓa samunsa da ƙarya ba ko ha'inci ko yaudara, sannan yana da cikakkiyar hadda, sannan baya cakuɗa hadisi da hadisi, sannan kuma an tabbatar da cewa sika ne, ma'ana amintacce ne, yana da aminci. To haka fa suka yi wannan aikin fa, duk ba su gano ba a baya sai yanzu. To yana da kyau mutane su yi hankali. Saboda haka duk wanda zai zo da awar, zai fito da da'awar cewa burinsa shine tace hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya gano wanda suke ingantattu, ya fitar da wanda suke ba ingantattu ba, wannan hanya ce wacce take ta ɓata, hanya ce wacce take ta rusa addini, rusa addini ne, amma ba manufa ce wacce take mai kyau ba. Lokaci ya riga ya cin mana, sai idan Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu dora akan bayani na ɓangare na biyu insha Allah, a wannan ɓangare da suke da'awar cewa sunna ba za a yi aiki da ita ba insha Allah. Abinda na faɗa daidai, Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya. Wanda ne kuskure, Allah ka yafe mun ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiya mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗun su, ka sa kafara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, ya sa aljanna mu ko masu. Mutuwa in ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa na kunci da tsanani da yunwa da talauci da rashin tsaro, Allah ka yaye mana, kamun ɗauki da taimako da gare ka, bi rahmatka ya arhamar rahimin.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.